شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ina mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na aikin hajji da hukunce-hukuncensa. A halka da ta wuce muna magana akan abin da ya shafi falalar aikin hajji. Yana daga cikin falalolin aikin hajji mutum ya kasance yana cikin ayarin Allah Maɗaukakin Sarki. A yau in aka ce kana cikin ayarin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ishe ka alfahari, ya ishe ka daraja, ya ishe ka ɗaukaka. Ko da a ce wani babba ne a ce kana cikin ayarinsa, to ina ga ayarin Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ghazi fi sabilillah, duk wanda ya fita fagen yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, wal hajji wal mu'tamir, da Alhaji da wanda ya tafi domin yin umara, ya ce wafdullah, ayari ne na Allah. Da'ahum fa ajabu, ya kiraye su sun amsa, wa sa'aluhu wa atawhum fa atawhum, suka kuma roƙe shi kuma ya ba su. Kaga wannan ya ishi mutum babbar falala, a ce kana cikin ayarin Allah Maɗaukakin Sarki, kana cikin baƙi na Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa in an yi ibadar, Allah ya sa ta dace da yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, don a samu wannan falaloli da muka yi bayani a kansu. Abu na gaba da za mu yi bayani a kan shi shine abin da ya shafi wajabcin aikin hajji. Wato dalilan da suke nuna cewa aikin hajji wajibi ne akan mutum ya aikata shi. Kamar yadda aka sani ne, an farlanta aikin hajji a shekara ta 8 ga hijirar Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa walillahi ala nasi hijjul bait, yana ga Allah ga mutane su ziyarci ɗakinsa, liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon yin hakan. Wanda ya sami iko wajibi ne akan shi ya je ya aikata aikin hajji domin sauke wannan farilla da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mishi. Allah ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirce, ya ƙi yadda da wannan umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ko ya sake da ita, to ya sani da cewa kansa ya yi mawa, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ba, domin Allah ya kasance ya wadatu ga barin bayansa. Abu na gaba da yake nuna cewa aikin hajji wajibi ne daga cikin wajiban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya farilla ce daga cikin farillan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma wa mutane, shine hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu da yake cewa an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zakat wal Hajj wa sawmi Ramadan. Mahallu shahid shine wal Hajj. Hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda ba ta yadda mutum zai yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki face sai ya haɗa waɗannan rukunan guda biyar ga baki ɗayansu. To hajji yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta wa mutum, kuma ya zama na rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar wanda wajibi ne akan mutum ya je ya sauke wannan babban aiki. Abu Huraira radiyallahu anhu an rawaito hadisi daga gare shi yake cewa Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya mana hutuba, sai yake ce mana, ya ku mutane, Allah ya wajabta muku hajji, ku yi aikin hajji. Wani ya tashi yake tambaya yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kullu amin ya Rasulallah, shin aikin hajjin nan za mu yi kowace shekara ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru bai bashi amsa ba. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam har karo uku, Annabi bai bashi amsa ba. Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ɗaya ne tak idan ka yi shi a rayuwarka ka sauke farillar da Allah ya ɗora maka, sauran duk abin da zai biyo maka baya ya biyo maka baya ne a matsayin nafila. Saboda haka ashe idan mutum ya je ya sauke aikin hajji sau ɗaya a rayuwar shi, ya gama da farillar da Allah ya ɗora masa. Sai dai kuma in Allah ya bashi dama zai ci gaba da bibiyar aikin hajji da umra, wannan falala ce da Allah ya yi masa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sau ɗaya ne tak, da a ce ya ce eh to da ba za a iya ba. Saboda haka in mutum ya je ya sauke sau ɗaya a rayuwar shi, ya sauke farillarsa. Idan kuma ya ci gaba da bibiyan bayan haka, to ya dace da falalar a tatawwu'i, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju marratan fama zada fa huwa tatawwu. Duk Abin da ya ƙaru akan haka tatawwu'i ne, wato nafila ne. Abu na gaba daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji shine rukuni. Rukunan aikin hajji guda huɗu ne, waɗanda suke jigo ne, ginshiƙi ne ga aikin gabaki ɗaya. Abu na farko daga cikin rukunan aikin hajji shine al-ihram. Na biyu, wuqufu bi Arafa. Na uku, tawaful ifada. Na huɗu shine as-sa'yu bayna safa wal marwa. Na ɗaya shine niyya, al-ihram kenan, wato ɗaukan niyyar shiga cikin aikin. Na biyu shine tsayuwa a Arafa. Na uku shine ɗawafin ifala, wato ɗawafin rukuni, da kuma sa'ayi, wato kai kawo tsakanin dutsen Safa da Marwa. Idan aka ce al-ihram, ihramin nan yana da lokaci kuma yana da guri, wato yana da miƙati. Akwai zamaniyun da makaniyun. Akwai gurin da lokacin da dole sai ya shiga sannan mutum zai ɗauki niyyar aikin hajjinsa. Waɗannan watanni kuwa su ne akwai Shawwal, Dhulqa'da da Dhulhajj. Sannan akwai gurare wanda Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya sanya su miƙati ne a duk inda kake a doron duniya. Idan ka taho, in dai har ka biyo ta wannan gurin, to sai ka tsaya a wannan guri za ka ɗauki niyyar aikin hajjinka ko kuma umra. Na farko shine kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, yake cewa Dhul Hulaifa miƙati ce ta mutanen Madina da kuma duk wanda ya biyo ta Madina. Sai guri na biyu, Juhfa. Juhfa miƙati ne na mutanen Sham da wanda suke duk wanda suke eriyansu. Na uku shine Najd. Na uku shine Qarnul Manazil, wanda shi miƙatin mutanen Najd ne. Na huɗu shine Yalamlam, wanda yake shine miƙatin mutanen Yaman. Sannan na biyar shine wanda Sayyidina Umar shi ya sanya wannan, shine Zatu Irqin. Zatu Irqin shine na mutanen Iraki. Sannan sai Makka, ga mutanen Makka wanda suke zaune a Makka, daga cikin garin Makka za su ɗauki niyyarsu ta hajji ko kuma umrarsu. Dole ne waɗannan gurare da aka yi bayani a kansu, duk inda mutum ya taho, in dai har ya biyo ta wannan gurin, to sai ya tsaya a wannan gurin ya ɗauki niyya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan miƙatin da ya haddade su na mutanen garin da ya jingina su zuwa gare shi ne, da kuma waɗanda suka biyo ta gurin cikin wanda suke da nufin su ɗauki niyyar aikin hajji ko kuma umra. Abu na gaba cikin rukuni shine tsayuwar Arafa. Tsayuwar Arafa, mutum zai tsaya a yawmu Arafa a ranar 9 ga wata zuwa faɗuwar rana. Haka kazalika idan bayan ya samu tsayuwa a cikin dare ne ma, to ya samu arfarsa. Wato ko ya zamana cewa wani yanki na dare, ko kuma ya samu tun daga hantsi har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Saboda ƙuracewar lokaci za mu tsaya a daidai wannan gaɓar, sai a shirinmu na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.